Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An tuhumi direban babban motar nan da ya bi ta kan masu tafiya a gefen titi da aikata laifuka 10 na kisa. Za mu ga rahoto kan yadda wasu tsaffin yaran da aka tilastawa shiga aikin soji suka yaƙi juna, yanzu kuma suka koma aminan juna a Indonesia. Ƙasashen Afirka 22 ne suka sanya hannu kan wata yarjejeniyar buɗe sararin samaniyar nahiyar, wacce za ta taimaka wajen rage lokaci da kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiye-tafiye. An tuhumi wani mutum da ake zargin ya kutsa babban mota kan masu tafiya a ƙasa a garin Toronto na Canada da aikata laifuka 10 na kisa. Alek Minassian mai shekaru wato 25 ya gurfana a kotu kwana guda bayan an kama shi. Bayan da ya ja daga tare da ɗan sanda, mutane 14 ne suka ji rauni a lokacin da motar ta kutsa kai inda jama'a ke tafiya. Ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Yau da safe kenan a Toronto, jami'an tsaro sun killace wani yanki mai nisan da ya kusan kai kilomita 1. Hakan na nuni da tsawon lokacin da mutumin ya ɗauka yana kashe-kashen. Ya yi amfani da wannan horon mota a matsayin makami. A nan lokacin da aka kawo ƙarshen kashe-kashen kenan, makashin ya ja daga da 'yan sanda. Ya nemi jami'in da ya harbe shi, yana nuna shi da wani abu mai kama da bindiga, amma watakila wayar salula ce. Ɗan sandan ya tsaya a tsanake, hankalinsa bai tashi ba, kamin ya kama mutumin da ransa. A yanzu ana zargin Alek Minassian mai shekara 25 da aikata laifuffuka 10 na kisan kai.
Abubuwan da suka faru a hanyar da ke bayanmu munana ne. Bayanan da muke da su a yanzu sun nuna cewa ba alamar suna da alaƙa ko ta ƙaƙa da tsaron ƙasarmu.
A bakin hanya ana tunawa da mutanen da suka hallaka a kisan jama'a mafi muni a shekaru da yawa a Kanadar.
Dukan jama'ar Toronto sun nuna dattako. A yau dukan al'ummar Canada tana tare da Toronto.
A halin da ake ciki ana bincike ne akan laifin kisan kai, ba wai na ta'addanci ba. Har yanzu kuma ba a san dalilin kai harin ba.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Ɗaruruwan yara ne suka ɗauki makamai sannan suka yi yaƙi a rikicin addini mafi muni na Indonesia, wanda aka soma shekaru 19 da suka gabata a tsibiran gabashin Moluka. Mutane fiye da 5,000 ne suka mutu, sannan rabin miliyan suka rasa mahallansu tsakanin shekarun 1999 da kuma 2002. Yanzu dai tsibirin Ambon, biyu daga cikin irin waɗannan tsoffin abokan gaba sun sasanta kuma sun koma wato abokan juna. Ga dai rahoton Aminu Abdulkadir.
Tsaffin abokan gaba kenan suna fuskantar juna.
Kalau berapa banyak saya membunuh?
Ba zan iya tuna yawan mutanen da na kashe ba, ba su ƙidayuwa.
Sun fafata suna yara a rikicin addini mafi muni a Indonesiya.
Na daɓawa wani mutum wuƙa a fusace. Na ce masa, kafin ka kashe ni, ni zan kashe ka.
Yesus penuh.
Irin addu'ar da Ronald ke yi kenan kafin ya fita ya kashe mutane a lokacin shekarunsa 10.
Anggapan kita saat itu.
Mun yi amanna cewa muna yaƙin addini ne, muna kare addininmu da gidajenmu.
Muna jin daɗin aikata mugunta. Na shiga yaƙin don in ɗauki fansar ɗan uwana da aka harbe.
Mutane biyu sun haɗu a shekara ta 2006 a wani wurin da ake taimakawa ƙananan yaran da suka yi aikin soja masu fama da damuwa.
Mun yi rubutu akan irin fushinmu da ƙiyayyar da muke ji da kuma neman ɗaukar fansa. Mun ƙone dukan takardun. Na rubuta cewa ba na ƙaunar Krista ko kaɗan, saboda sun kashe ɗan uwana a gaban idona. Daga nan na ƙona takardar.
Mun shaida musu irin ra'ayin Kirista, su ma Musulmin sun yi hakan. Daga nan ne muka fahimci cewa ashe dai matsala guda ce muka fuskanta.
Ronald shi ne ya sa dukanmu kuka. Ya tashi tsaye ya ce, "Ina ƙaunar dukanku."
Babu wanda ya nasara a yaƙin saboda dukkanmu mun yi hasarar mutane da gidaje da yawa da aka ƙona. Rikicin da wani ya fara ya shafe mu duka. Muna fatan rikicin zai tsaya a kanmu. Wataƙila mutanen da ke kallo da sauraron labarin namu za su koyi darasi.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da harin da aka kai wani coci wanda jami'ai suka ce an kashe mutane akalla 16. 'Yan bindiga sun hari cocin da ke ƙauyen Balom a jihar Benue, wajen kuma na kusa da yankunan da aka samu tashin hankali a baya-bayan nan tsakanin makiyaya da manoma. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ya kamata a mutunta wata yarjejeniya da aka kulla tare da ƙasar Iran game da shirin nukiliyar ta. Yana magana ne a lokacin ziyararsa ta kwanaki 3 zuwa Amurka. Amma shugaban Amurkan Donald Trump ya ce yarjejeniyar ta yanzu ba ta da tushe mai kwari. Tun da farko Iran ɗin ta yi gargaɗin abin da zai biyo baya idan har Amurkar ta janye. Farashin mai ya yi tashin da bai taɓa yi ba a cikin kusan shekaru 3.5 saboda fargabar da ake da ita game da sabbin takunkuman da Amurka za ta kakaba wa Iran. Ɗanyen mai na Brent crude ya tashi a rana ta shida a jere, inda ake sayar da shi sama da dala 75 kuɗin ganga, kafin farashin kuma ya ɗan sauko. To tafiya ta jirgin sama a nahiyar Afirka ka iya ɗaukar dogon lokaci, ba wai kawai saboda nisan da ke a ciki ba, amma saboda zirga-zirgar jirage tsakanin ƙasashen. Amma a ƙarshen watan Janairu ne Tarayyar Afirka ta sanar da wata yarjejeniyar buɗe sararin samaniyarta, abinda ke nufin kowane jirgin Afirka ka iya tashi zuwa ko'ina a cikin nahiyar. Amma shin za a iya aiwatar da wannan yarjejeniya kamar yadda ya kamata kuwa? Ga Alhaji Doro Kulbali da ƙarin bayani.
Wannan ne lokacin da Tarayyar Afirka ta ƙaddamar da yarjejeniyar buɗe sararin samaniyar nahiyar. Ƙungiyar na fatan hakan zai farfado da sufurin jiragen sama da ke cikin tsaka mai wuya, ya kuma ƙara haɗa kanta. To sai dai ana tafiyar hawainiya sosai wajen aiwatar da shirin buɗe sararin samaniyar a Afirka. Ƙasashe da yawa sun ci gaba da rufe sararin samaniyar su don kare kamfanoninsu na jiragen sama. Kawo yanzu ƙasashe 22 ne suka sa hannu akan yarjejeniyar. Hakan na nufin kamfanonin jiragen su za su iya zuwa duk ƙasar da ta rattaba hannu ba tare da wani tarnaƙi sosai ba. Ana jin hakan zai rage kuɗin shiga jirgi da wajejen kashi 30 cikin 100 da yawan lokacin da mutum zai ɗauka wajen yin zirga-zirga a nahiyar.
Muna son kamfanonin jiragen mu su iya gogayya, a kuma samu ƙaruwar zirga-zirga a cikin Afirka, sannan muna son mu rage kuɗin shiga jirgin.
Sai dai akwai ƙasashe da ke adawa sosai da yarjejeniyar. Amma a ganin kamfanin Ethiopian Airlines, ɗaya daga cikin mafiya bunƙasa a nahiyar, adawar ba ta da ma'ana.
Ina jin babban sauyi ne saboda zai ba duk wani kamfanin jirgin sama a nahiyar damar tashi daga nan zuwa can ba tare da wani tarnaƙi ba.
Yarjejeniyar buɗe sararin samaniyar ita ce babban shirin Tarayyar Afirka na farko da aka ƙaddamar, yayin da nahiyar ke ƙoƙarin ƙara haɗewa ta fuskar siyasa da tattalin arziki. Ƙara buɗe sararin samaniyar dai zai kasance da muhimmanci yayin da nahiyar ke ci gaba da haɗewa.
To a gasar Champions League kuwa, Roma na fafatawa da Liverpool a wasansu na farko na semi-final. Yanzu haka dai Liverpool na da 4, Roma na nema. Liverpool wacce sau biyar take cinye gasar na harin zuwa matakin wasan ƙarshe na farko tun shekarar 2007. Kuma Muhammad Salah yana fuskantar tsohon kulob ɗinsa a karan farko tun lokacin da ya koma Liverpool daga Italiya a kakar wasannin da ta gabata. Tsohon mai horar da 'yan wasan Faransa da Kamaru da Ivory Coast Henri Michel ya rasu yana da shekaru 70 a duniya sakamakon cutar kansa. Tsohon ɗan wasan tsakiyar Faransan ya horar da 'yan wasan ƙasar da farko kafin ya koma ƙasashen waje. Ya je gasar cin kofin duniya tare da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa uku na Afirka da suka haɗa da Kamaru da Morocco da Cote d'Ivoire. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.